Ta hanyar yin kwabancewa, zaman lafiya da tsaro ne suka taɓarɓare cikin ƙasarmu ta Nijar, kuma ana cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Kwana tashi, yau da gobe wadda ta fi ƙarfin rago, wata 18 ba batu ba labari, ƙasa sai ci gaba da dulmiyewa take yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Bayyana take ga hili, kowa ya sani ya shaida babu lahiya a ƙasarmu, sai dai mu yi mata fatan alheri, Allah ya daidaita mana al'amura. Tattalin arzikin ƙasarmu na rugujewa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon karan aikin da waɗanga mutane suka aikata cikin ƙasarmu ta Nijar. Bankuna na fama da matsaloli waɗanda ba a yi zato balantana tsammani, da yawa daga cikinsu ma sun kama hanyar gurfanewa sakamakon giɓin da ake fama da shi wajen hada-hadar kuɗaɗe cikin ƙasarmu ta Nijar. Sakamakon wani rahoto na bankin ƙasashen yammacin Afirka da ake kira da suna BCEAO, inda ya bayyana cewa an sami gibi na wuri na gugar wuri har miliyan 525,000 kuɗin sefa cikin ƙasarmu ta Nijar, zakkuwa ranar 31 ga watan Oktoban shekara ta 2024 da ta gabata. Giɓin ya ƙaru inda ya kai miliyan 600,000 na kuɗin sefa cikin watanni 2 na ƙarshe na shekarar 2024 da ta gabata. Dalili na farko na faruwar hakan shine yawaita jaye kuɗi cikin bankuna daban-daban na ƙasarmu da masu ajiya suke ta yi suna ƙarawa ba tare da sun sake kawo ajiya cikin bankunan ba. Dalili na biyu, matsi na tattalin arziki da ya yi kaka gida cikin ƙasarmu ta Nijar, abin da ya kai gwamnatin kankanta da wasu masana'antu da kamfanoni da ma kuma ɗaiɗaikun jama'a da ke ɗaukar bashi cikin bankunan shiga matsayin da ba su iya biyan basussukan da bankunan ke bin su. Dalili na uku shine ja da bayan da bankuna abokanan hulɗarmu irin su FMI, Banque Mondiale, Banque Africaine de Développement, BAD da dai sauransu suka yi ta hanyar daina saka jari ayyuka daban-daban na ci gaban ƙasa cikin ƙasarmu ta Nijar, abin da ya haifar da babban koma baya a gwamnatance, kasancewar abokanan hulɗarmu masu hannu da shuni sun daina sa hannu a cikin aljihu, abin da ya haifar da babban koma baya cikin ƙasarmu ta Nijar wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa a fannoni daban-daban na ci gaban al'umma, irin su Ƙungiyar Tarayyar Turai, ƙasar Amurka da dai sauransu suka daina bayar da tallafi sam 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 dalilin kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, abin da ya ƙara kawo cikas ga tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar, saboda da yawa daga cikin masu saka hannun jari na ciki da wajen ƙasa su ma sun ja da baya, da yawa kuma daga cikin su ba su da ƙarfi da kuma halin da za su ci gaba da aiwatar da ayyukansu irin na yau da kullum, abin da ya haifar da koma baya wajen shige da ficen kuɗi cikin ƙasar mu ta Nijar da kashi 60 cikin 100, duk da kasancewar muna da arzikin man fetur, zinariya, uranium da dai sauransu. A ɓangare guda kuma tattalin arzikin ya ƙara samun cikas a dalilin hauhawar farashin kayayyaki da ya tashin gwabran zabo, abin da ya haifar da matsanancin halin rayuwa ga al'ummomin da ke rayuwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Ita kankanta gwamnatin ta kai matsayin da ba ta iya biyan illahirin basussuka na ciki da wajen ƙasa da ke da kwai bisa kanta. Jimillar waɗannan matsaloli sun taru sun zama babban cikas ga bankunan da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar. Dalilin kenan da aka sami giɓi na kuɗaɗen da yawansu ya kai miliyan 522,000 na kuɗin sefa, kuma rashin yarda sai ci gaba da ƙaruwa yake yi tsakanin bankunan da mutanen da ke ajiya a cikinsu, kasancewar an kai wani matsayin da mutane sun kwammace kuɗinsu na cikin hannunsu, abin da ake ce ma adano ya hiban cigiya. Kuma da yawa daga cikin al'ummomin da ke da cikin ƙasar mu ta Nijar suna fita ƙasashen waje domin su ci gaba da aiwatar da harkokinsu na kasuwanci tun kakin abin ya kai su ga matsayin da za su gurfanewa. Wannan mawuyacin hali da tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar ya shiga babbar alama ce da ke tabbatar da cewa Cani baya iyawa yau, balantana kuma gobe. Ya gurfane a gaban tarihi saboda baya da masaniya ko guda akan makamar aiki. Amma duk da haka Marmakin a komo baya a ce ma 'yan ƙasa an tuba, a yi karatun ta natsu, a tausaya ma ƙasarmu da ke ci gaba da kasancewa cikin mawuyacin hali. A'a, sai ci gaba da jayo mata matsaloli da fitintunu ake ta yi nan da can a sassa daban-daban na cikinta ta hanyar nuna halin nan da ake kira da populism, abin da ake ce ma kana da kamar yi ma yaro riga amma kana baɗar tauya nai. Ko yanzu dai talaka bawan Allah yana ci gaba da ganin arkane yana ƙarawa a dalilin ci gaba da ƙirƙiro dokoki gaba gaɗi, abin da ya kai da yawa daga cikin al'ummominmu waɗanda suka kasa jurewa kauce mu hanya ta hanyar shiga wasu halaye da tabi'u waɗanda ba su da kyawu a dalilin matsi na tattalin arziki. Gidajen kale-kale na ta cika, mutane suna ta mahawarar baka ta hanyar aiwatar da moɗi da caca. To abin ba ga fararen hula kaɗai ya tsaya ba, saboda a ranar 2 ga watan Janairun shekara ta 2025 kinan da muke ciki, wani mai sashi radio ya shigo cikin hannunmu ta hanyar wayar da kanuwan sojoji, a yi musu abu tamkar wa'azi, a kwatanta musu moɗi da caca abubuwa ne waɗanda ba su da kyawu, kuma su nisanta kansu da aiwatar da aikin caca ta hanyar lido a cikin tarkunansu, abin da ake ganin cewa yana kawo musu cikas wajen aiwatar da ayyukansu. Dalilin haka shugabannin nasu suka fiddo wannan kwamnike, suka ce sati zuwa sati a zanki wayar da kanuwan sojoji domin su ankare, su lura, su gane, su natsu, kuma a wallafa wannan saƙo da harsuna daban-daban na ƙasarmu da kuma hanyoyi daban-daban, amma ga a kuskura ko da alama wannan labari ya suɓule ya shiga cikin shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Abin da ke gaban mamaki, ku da an mayya mayya gasam gasam da ya kamata ku ankare, ku lura, ku gane, ku yarda cewa ku ne kuka yi sanadiyar kalar da tsari irin na aikin soji, saboda kun koma cikin birrika kuna shan sanyi a daidai lokacin da ƙasar mu ke buƙatar ku gaba ɗaya baki ɗayan ku a saman filayen daga daban-daban, sakamakon fama da wanzuwar ta'addanci da wasu miyagun halaye da ke kwaruwa a sassa daban-daban na ƙasar mu. Sai kuka ƙyale yara suna artabo da su da 'yan ta'adda a filayen daga daban-daban na ƙasar mu. Yanzu kuma kuna komowa ku ce musu su bar yin lido, kuma ku hito cikin birrika, ku daina shan sanyinku, ku koma saman filayen daga, ku aiwatar da aikin da shi ne kuka rantse saboda shi, domin shi, ku sabke nauyin da ƙasa gami da al'ummata ta rataya saman kanunku ta hanyar samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, a kare iyauci da mutuncin ƙasa gami da al'ummata. In akwai masu moɗi da caca suna cikin biro suna yin lido, ai ku ne mayya mayya gasam gasam, ku da kuka kalar da tsari irin na aikin soji. Kuma yanzu kun koma ku hiddo mai sarshen radio ku ce wai tare sai kare ga a bari ya shiga réseaux sociaux sati zuwa sati a zan wayar da kanuwan dakaru domin a maido musu kuzari a cikin jikinsu, a ƙara ba su ƙarfin gwiwa an su ji daɗin aiwatar da aikin da ke da kai saman kanunsu. Alhali ku kuna nuna halin wanzan ba kaso ga jikinka, saboda kun shige cikin birrika kuna shan AC, kuna aikata handama da babakere gami da nepotism. Ko kakin mu karkare shirin namu na yau, to fa 'yan ƙasa, a an kare, a lura, a gane, Cani ya hana sabkar bako. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.